Yanzu yanzu muke samun wani sabon rahoto da yake fitowa, inda ƙasar Iran ta ƙara mai da wani zazzafan martani kan sansanin sojojin Amerika, inda ta dinga jefa masa wasu mugayen mukaman da duniya bata taɓa gani ba. Yanzu haka dai ta bambame sansanin sojojin Amerika. Ga wanda ba su san menene yake faruwa ba, ƙasar Amerika ta kai wa ƙasar Iran wani mummunan hari, inda ƙasar Iran ta tashi mai da martani kai tsaye ta nufi ƙasar Isra'il, inda ƙasar Isra'il ita ce babbar ƙawar ƙasar Amerika. Duk wani shiri da ake yi na kai wa ƙasar Iran hari ana yin sa ne tare da ƙasar Isra'il. Kusan a ce ƙasar Isra'il ita ce ma ta janyo aka kai wa ƙasar Iran hari. Duk da haka, na san wasu za su yi wannan tunanin, ƙasar Amerika ce ta kawo ƙasar Iran hari. Menene dalilin da yasa ƙasar Iran idan ta tashi mai da martani ba za ta maida kai tsaye zuwa ƙasar Amerika ba, take mai da martani kai tsaye zuwa ƙasar Isra'il? To ɗan dakata ka ji dalilin da yasa hakan take faruwa. Amma kafin mu ci gaba cikin bidiyon, idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel, ka yi ƙoƙari ka danna alamar subscribing. Wannan shine zai baka dama a duk lokacin da muka ɗaura wani bidiyo zaka gan shi. Sannan kuma hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da zaƙulo muku abubuwan da yake faruwa a wannan duniya. Za mu ci gaba idan ka gama danna subscribing yanzu. To madalla, mun gode. Dalilin da yasa ƙasar Iran da ta tashi mai da martani kai tsaye bata maida zuwa ƙasar Amerika ba. Ita kanta ƙasar Amerika da ta tashi kawo ƙasar Iran hari, ba daga cikin ƙasar ta ta kawo harin zuwa ƙasar Iran ba. Ta hira jibge kayan yaƙi da makaman yaƙi a wata ƙasa tukunnan ta kai wa ƙasar Iran hari ta cikin wannan ƙasar, ba ta cikin Amerika ba. To idan ƙasar Iran ta tashi mai da martani, in ta ce za ta maida kan ƙasar da aka Amerika ta kawo mata hari, za ta jikkata 'yan wannan ƙasar ne. Shi yasa kai tsaye ta mai da martani zuwa ƙasar Isra'il, wadda ƙawar Amerika ce. Duk wani tubbu da wani munafurci da wasu abubuwa da ake ƙuƙƙullawa ƙasar Iran, ta wannan ƙasar ta Isra'il ake ƙuƙƙullawa. Kuma na tabbatar musulman duniya sun sani yadda ƙasar Isra'il take gallaza wa 'yan Gaza, take gallaza wa 'yan Falasɗinawa, ta jima tana kakkashe su, tana kai musu hare-hare, munanan hare-hare, ta kakkashe mutane da dama. Wannan dalili ya sa ƙasar Iran da ta tashi mai da martani kai tsaye ta maida zuwa ƙasar Isra'il. Ta san idan ta kai ƙasar Isra'il, ƙasar Amerika za ta ji haushi sosai. Bayan ta kai wannan hari kai tsaye, again ta ƙara kai hari zuwa sansanin sojojin Amerika, inda ta bambame wannan sansanin. Wani katafaren sansanin sojoji ne inda Amerika ta jijjibge kayan yaƙi kala-kala da sojoji ɗaruruwa da jiragen yaƙi kala-kala. Duk da haka, ƙasar Iran sai da ta mai da martani akan wannan sansanin sojojin Amerika mafi girma, inda Amerika ta jibge kayayyakin yaƙi da sojoji da jiragen yaƙi da makamai kala-kala. Ƙasar Iran ta aika wasu roket-roket da wasu makaman da duniya ma ba ta taɓa ganin irinsu ba. Masana da dama suna sharhi akan wannan yaƙi da ya fara tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Iran zai iya zama yaƙin duniya na uku, domin ƙasar Iran ba ta da tsoro. Idan akwai wata ƙasa da ba ta tsoron ƙasar Amerika, ita ce ƙasar Iran. Idan an taɓa ta sai ta rama. Wasu ƙasashen ƙasar Amerika tana iya kai musu hari har ma ta lalata musu abubuwa da dama, sannan kuma ƙasar Amerika ta fito ta ce kar su kuskura su ce za su mai da martani akan wannan hari da ta kai musu, kuma su ji tsoro su kasa mai da martani. Amma ƙasar Iran ba a mata irin wannan. Ƙasar Iran idan an kai mata hari he ta rama, idan an taɓa ta he an ji ta, ba ta jin tsoron ƙasar Amerika ko kaɗan. Wannan dalili yasa da yawa daga cikin masu sharhi suke ganin wannan yaƙin fa zai iya zama yaƙin duniya na uku. Dalili shine ƙasar Amerika ba za ta taɓa cewa ta gaza ba.